La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Taqumul laila, ban koji an bani labarin cewa watan kullum azumi kake, kullum azumi ba, kuma kullum dare qiyamul layl, kullum dare qiyamul layl, diyini azumi, diyini azumi, kamar ko ba a bani labarin haka ba. Kaga can kuma taurawa sun dan yi jayayya, wasu ce a azumi yake, wasu ce a ba azumi yake, wasu ce azumi yake, wasu ce ba azumi yake. Yawma Arafa, ranar Arafa, fa arsalat ilayhi bi hilabin, sai ta aika gare shi bi hilabin, da irin dan ƙwaryar nan da ake tatsan nono da ita. Ƙwaryar ta magana, in na ce na sayan ma baka ce ka karɓa ba, wato shi kenan daga baya baka da dama ka ce ka karɓa saboda an rabu. Don haka yanzu a tafarruku suka ce to misali shi in na ce wani na sayan ma, ka ce ƙabiltu na karɓa, ko kowa ne ina so ka sayan man da abun nan, kai ne sai ka ce.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan karatu na littafin Sahihul Bukhari. Muna fatan Allah ya mana muwafaqa da abin da za mu karanta, Allah ya mana muwafaqa da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurara ba zama sanadiyar tsira gare mu duniya da lahira.
آمين. آمين. آمين.
Alfarma sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
صلى الله عليه.
Alhamdulillah, muna da cikin kitabul itikafi, za mu tashi sabon babu na.
باب من خرج من اعتكافه عند الصبح.
Babu man kharaja min itikafihi inda subhi. Al-imam al-Bukhari rahimahullah ya ce wannan babi zai yi magana akan hukuncin wanda ya fita daga itikafinsa inda subhi, lokacin asubahi, daidai asubahi.
نعم. حدثنا عبد الرحمن بن بشير حدثنا سفيان عن ابن جريج عن سليمان الأحول خال بن أبي نجيح عن أبي سلمة عن أبي سعيد حا. قال سفيان: وحدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي سعيد حا. قال: وأظن أن ابن أبي نبيه حدثنا عن أبي سلمة عن أبي سعيد رضي الله عنه قال: ائتكفنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشر الأوسط، فلما كان صبيحة 20 نقلنا متاعنا، فأتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان اعتكف فليرجع إلى مقتكبه، فإني رأيت هذه الليلة ورأيتني أسجد في ماء وطين. فلما رجع إلى مؤتكبه وهاجت السماء فمطرنا، فوالذي بعثه بالحق لقد هاجت السماء من آخر ذلك اليوم، وكان المسجد عريشا، فلقد رأيت على أنبه وأرنبته أثر الماء والطين.
الإمام البخاري رحمه الله يتي حدثنا عبد الرحمن قال، يتي عبد الرحمن يا تدم قال يتي حدثنا سفيان، يتي سفيان يا تدم عن ابن جريج شيكما يا عبد الملك بن عبد العزيز بن جريج An Sulaiman al-Ahwal, shi kuma daga Sulaiman al-Ahwal, Khalid ibn Abi Najih, wato Khalid ne kawo ne na Ibn Abi Najih, an Abi Salama, shi kuma ya daga Abi Salama ibn Abdurrahman, an Abi Sa'id, shi kuma ya daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Sannan sai ya ce ha, ma'ana ta sanad, riƙe wannan hanyar in ba ka wannan riwaya kuma ta wata hanya daban. Ƙara Sufyanu, kaji kaga wata hanya ta biyu kenan in ka komo da wancan isnadi, ma'ana da wancan isnadi ƙara Abdurrahman, wato haddasana Abdurrahman ƙara haddasana Sufyan, shi ne wannan isnadi. To ƙara Sufyan, wata hanya ta biyu kuma Sufyan ya ce wa haddasana Muhammadu bin Amr. Kaga bambancin wannan da ta farko, kaga can qala haddasana Sufyan an ibn Jurayj, kaga Sufyan ibn Uyayna daga Ibn Jurayj, nan kuma Sufyan ibn Uyayna shi kuma daga Muhammad ibn wato Amr. To kaji inda suka bambanta, sai suka zama hanyoyi biyu kenan. Eh, ana bi Salama, ya ji daga Abi Salama tun Abdurrahman an Abi Sa'id, kaga ya faɗi an Abi Sa'id al-Khudri qala wa azunnu anna ibn Abi Labid haddathana an Abi Salama. Yace wa azunnu, na zaton anna ibn Abi Labid, ibn Abi Labid ya zantar da mu, haddathana an Abi Salama, shi kuma daga Abi Salama an Abi Sa'id, kan zai zama hanya kamar ta uku kenan. Radiyallahu ta'ala anhu qala itakafna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun yi itikafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-ashr al-awsat, ukun tsakiya na Ramadan. Falamma kana sabihata ko sabihatu,
صبيحة.
falamma kana sabihata 20 naqalna mata'an, lokacin da safiya ta zamo ko yini ya zamo sabihata, sabihatan nan shi faɓar kana, in sunan kana kaddara shi za a yi. Lokacin da yini ya zamo sabihata 20, sahiyar 20 ga wata, na ƙalla mata na sai muka cirato kayayyakin mu duk na itikafi da sauran kayayyakin bukatu duka muka haɗo. Fata na Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam qala, sai ma yake sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zai mana ya ce man kana itikafa falyarji ila mutakafihi, duk wanda itikafa yayi itikafi tare da ni falyarji, to ya dawo ila mutakafi, zuwa wurin itikafin shi. A zai ta luga mutakafu wurin yin itikafi, kaji mutakafu, eh, amma kaji mutakifu mai yin itikafi kenan, mutakifu mai yin itikafi kenan, ismul fa'il ne, amma ana canza wasali ma'ana ta canza. To da shi ne fanyar ji ya kuma ila mutakafihi, zuwa wurin itikafin shi. Fa inni ra'aytu hadhihi al-layla, haqiqa na gani a wannan dare, wa ra'aytuni asjudu fi ma'in wa tin, na gani ina sujada a cikin ma'in ruwa wa dinin da tabo, shine ƙasa laka. Falamma raja ila mutakafihi, ba da lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo zuwa wurin itikafin da nashi, mahallin itikafi shine mutakaf, mahallin itikafi. Eh, wa hajat as-sama'u famutirna, sai sama hajat, sai ta motsa da giragizai, sai ga giragizai da ko walaysa fi sama'i qas'atu, ko dan ƙarfin girgijen nan babu a sama, amma sai gashi watan ta motsa. Famudirna, sai aka yi mana ruwa. Wallazi ba'athahu bil haqqi, na rantsi da ubangijin da ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bil haqqi, da gaskiya, laqad hajat as-sama'u min akhir dhalika al-yawm, sama Ta motsa ne ƙarshen wannan yini, mana ƙarshe duk yinin da baki ɗaya babu alama ko hadari, amma sai gashi hajjatis sama'u, sama ta motsa da giragizai a ƙarshen wannan yini kenan. Wa kana masjidu arisha, a dama can masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama arishan, rufinsa na tankar dabino ne. Ra'aitu falaqad ra'aitu ala anfihi wa arnabatihi athar al-ma'i wa at-tib. To sai ne aka ta kwararar ruwa, sai da na ga athar al-ma'i, laqad haqiqa na ga athar al-ma'i, wato alama na ruwa, wa dini da alama ta laka, ala anfihi wa arnabatihi, a bisa anfihi hancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa arnabatihi da wato gefen hancinsa. Aka ce arnabatihi da anfihi duk ma'anarsu guda ne, sai dai in ya taho ko da ɗauke shi takidi ne, anfihi din shine arnabatihi. Eh, wasu ka ce to in ƙa'ida idan kalmomi biyu sun zamo watan abin nan sun zo masu taradufi da juna, to abin da ake yi sai a ɗan saba wajen ba su ma'ana, sai a ɗan saba wajen ba su ma'ana. Irin wata dallar zuhurun nujumi ilai, aka ce zuhuru taurari, nujumi taurari. Don ya zo haka to sai a ɗan saba wajen fasara, sai a ce wannan sai a ba su haske, a ce hasken taurari. To irin wannan ne an wa arnabati, aka ce gefen hancinsa sallallahu ta'ala sallam. Mun ga alamar ruwa da kuma alama ta tabo a arna anfihi wa ala anfihi wa arnabati. To yanzu dai maganar shine faɗan ma kana sabihat 20, ba an ce babu man kharaja min itikafihi inda subi ba. To ai ka ga mutabaka shi falan ma kana sabihat 20, lokacin da asuba safiya ta 20 ga watan Ramadana ta yi, to shi ne.
باب الاعتكاف في شوال.
Babul itikafi fi shawwalin. Al-imam al-Bukhari ya ce babin yin itikafi a watan Shawwal, bayani akan itikafi a Shawwal. Shin kamar ba da amsa ne ga wani wahayi, shi itikafi sai a Ramadana kadai ake yin shi ko ana yi a wani watan da ba Ramadana ba? Sai ce to gashi dai an samu yin itikafi a Shawwal, don haka bari ma a yi mai watan tarjamarsa ta musamman don a san watan ana yi itikafi ba sai a Ramadana kadai ba.
نعم. حدثنا محمد هو ابن سلام أخبرنا محمد بن فضيل بن غزوان عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان، وإذا صلى الغداة دخل مكانه الذي اعتكف فيه. قال: فاستأذن له عائشة أن تعتكف فأذن لها، فضربت فيه قبة، فسمعت بها حفصة فضربت قبة، وسمعت زينب بها فضربت قبة أخرى. فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم من الغداة أبصر أربع قباب، فقال: ما هذا؟ فأخبر خبرهن، فقال: ما حملهن على هذا؟ البر انزئوها فلا أراها. فنزئت، فلم يعتكف في رمضان حتى اعتكف في آخر العشر من شوال.
حدثنا محمد قال أخبرنا محمد بن فضيل بن غزوان عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يعتكف في كل رمضان، وإذا صلى الغداة دخل مكانه الذي اعتكف فيه. قال: فاستأذنته عائشة أن تعتكف فأذن لها، فضربت فيه قبة، فسمعت فسمعت بها حفصة فضربت قبة، وسمعت زينب بها فضربت قبة أخرى. فلما انصرف رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم من الغد أبصر أربع كباب، فقال: ما هذا؟ فأخبر خبرهن، فقال: ما حملهن على هذا؟ البر انزئوها فلا أراها. فنزئت فلم يعتكف في رمضان حتى اعتكف في آخر الأشهر من شوال. الإمام البخاري رحمه الله يتي: حدثنا محمد، يتي محمد يا تدمو، واتن أكتي محمد بن سلام ne albikandi, Muhammad ibn Salam ne albikandi, saboda kawai babu nisba. Muhammad حدثنا محمد kawai babu nisba, sai aka ce Muhammad ibn Salam ne albikandi. قال أخبرنا محمد بن فضيل، يتي محمد بن فضيل يا باب الأباني شيني محمد بن فضيل بن غزوان، شي كما دغا ابن سعيد الأنصاري، شي كما دغا أمرة بنت عبد الرحمن، ita kuma Amra daga Ummu Aisha radiyallahu ta'ala anha taji qalat, abinda Ummu Aisha tace: kana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya gamu ya takifu min kulli Ramadan, yana itikafi kowane watan Ramadan, kowane watan Ramadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi itikafi. Wa idza sallal ghadata dakhala makanahu alladhi itakafa fi, watan da an kare asuba sai shiga wurin da dama ce yake itikafi, zai hito a asuba, da an kare asuba sannan sai shiga wurin itikafin nashi. Kara sai ya ce: fasta'adhanatu Aishatu an ta'takifa, sai Ummul mu'minin Aisha ta neme shi izinin ta yi itikafi. Fa adina laha, sai mata izini. Fa darabat fihi qubbatan, sai ta buga tanti fihi a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa darabat qubbatan, sai ta buga tanti. Fa sami'at biha Hafsatu fa darabat qubbatan, sai Hafsa Ummul mu'minin Hafsa ita ma sai ta samu labarin sai da tuna Aisha ta nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta yi itikafi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka an buga mata tanti, ita ma sai ta sa aka buga mata tanti. Fa darabat qubbatan. Eh, ba su ke bugawa da kansu ba, sa su ke yi. Amma da yake watan in ka ba da umarni a aiki kai kai, eh, sai a ce sarki ya gina kaza, shugaban ƙasa ya gina ma'aikata kaza, bai taɓa ganin kogunan da ake aikin ba. Shi ma wataƙila sai ranar diba ya zo ɗan diba, ko ranar buɗe ya zo ya buɗe, amma shi ya ba da izini, shi ke ba da kuɗi, shi ke ba da komi. Haka tun da shi da umarnin shi a gina, to kamar shi ya gina. Don haka sai aka ce fadar wata kubbata, sai na tuna Hafsa sai ta buga tantin ta ita ma. Wa sami'at Zainabu, Zainabu ita ma sai ta ji labari, ita ma da ta ji labari fadarabat qubbatan ukhra, ita ma sai ta buga nata tanti. Kaji tanti nawa kenan? Tanti huɗu kenan, ga nasu su uku, ga na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma sarafa Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam min gadi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam watan ya juya mana gari daga sallar asubahi, absar arba'a kibali, sai ya ga tantuna huɗu. Fa qala, ya ce: ma hada, wannan menene kuma? Ma'ana da inda yi baya da tantuna. Fa ukhbira habarahunna, sai aka bashi labarin waɗannan ummahatul mu'minin, wancan dai tantin na Ummul mu'minin Aisha ne, wancan na Ummul mu'minin Hafsa ne, wancan na Ummul mu'minin Zainab ne. To fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: ma hamalahunna ala hadha, menene ya ɗauke su akan yin wannan? Kowa ta ce a buga mata tanti za ta yi itikafi tare da shi ne ma'ana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: albirru, harkar nan ko da'a ake nufi ta Allah, tsintsar da'a Ubangiji ce, tsintsar ikhlasi ne ake nufi. In an zibuha, ku ciccire duk waɗannan tantuna. Fala araha, ya ce ba na ganin ta ma ko kaɗan. Aka ce ba na ganin yin itikafin, ko kuma ba na ganin wannan abun wani abu bai shiga ciki ba.
Tsintsar da'a ce, tsintsar ikhlasin ne, wani abu ya shiga ba na ganin hakan ko ba. Fanuzi'at falam ya'taki fi Ramadan. Fanuzi'at, sai duk aka ciccire waɗannan tantunan. Eh, falam ya'taki fi Ramadan, maza Allah sallallahu sai zan bai yi itikafi ba a wannan shekara a Ramadana, hatta atakafa fi akhir al-ashr min Shawwal. Ayi itikafi watan a ukun ƙarshe na Shawwal, watan Shawwal, ma'ana sai ya yi itikafin na ƙarshe na Shawwal. To kaga nan ashe ba Ramadana kadai ake itikafi ba, ana itikafi a cikin wani wata. Ga manzo Allah sallallahu ya yi itikafin watan goman da ya saba yi na ƙarshe na Ramadana, ya yi su a Shawwal saboda wani dalili. Je ne mun ji dalilin da ya sa Annabi sallallahu ta'ala wasallam ya canza wannan, domin itikafi ibada ce mai girma, amma tsarkake zuciya ga barin yin riya da tsayi da ikhlasi a cikin zuciya ya fi yin itikafin girma. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a ba su itikafi domin karantar da girman ikhlasi. To wannan shi ya fi bisa ga wancan. To sai manzo Allah
لم ير عليه صوما إذا اعتكف.
باب من لم ير عليه صوما إذا اعتكف. الإمام البخاري رحمه الله يجي wannan babi yana magana akan wanda bai ga akwai azumi akan shi ba in yayi itikafi. Shi a fahimtar su babu wajabcin azumi a itikafi, za ma'ana za a iya itikafin ba azumi, shi ne ma'ana.
حدثنا إسماعيل بن عبد الله عن أخيه عن سليمان بن بلال عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن عبد الله بن عمر عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله، إني نذرت في الجاهلية أن أعتكف ليلة في المسجد الحرام، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أوفي نذرك، فأعتكف ليلة.
حدثنا إسماعيل بن عبد الله عن أخيه عن سليمان عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن عبد الله بن عمر عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أنه قال: يا رسول الله، إني نذرت، صلى الله عليه وسلم، إني نذرت في الجاهلية أن أعتكف ليلة في المسجد الحرام، فقال له النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أوف نذرك، فاعتكف ليلة. الإمام البخاري رحمه الله يجي حدثنا إسماعيل بن عبد الله، إسماعيل بن أبي أويس، شين إسماعيل بن عبد الله أبي أويس بن آية الكنيات إيه سنة عبد الله.
نعم.
ولذلك يأتي حدثنا إسماعيل كون، ولم حدثنا إسماعيل بن عبد الله، ولم حدثنا إسماعيل بن أبي أويس، wani ne kawo shi da sunan shi tsura, wani ne kawo shi sunan wata a sunan mahaifinsa nake son ce. Eh, kullum Isma'ilu yake cewa, amma sunan mahaifin shi Abdullahi. Kaga kawo tsintsa sunan. Wani lokaci kuma ya kira alkunyar sunan ya danganta shi da alkunyar Isma'ilu ibn Abi Uwais. Wani kuma ya kawo shi haka nan babu dangantawa. To shi ne shi kuma ya ji Sulaiman an akhihi daga dan uwansa Sulaimana, ya zo daga ya karɓa daga Sulaiman an Ubaidillah, ya karɓa shi kuma daga Ubaidillah Ibn Umar an Nafi'in, shi kuma Ubaidillah ya ji daga Nafi'u an Abdullah Ibn Umar, shi kuma Nafi'u ya ji daga malamin sa mai gidansa Abdullah Ibn Umar, shi kuma Abdullah Ibn Umar an Umar ibn Khattab, ya ji daga baban shi Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu annahu qala, haqiqa Sayyidina Umar ya ce: ya Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, inni nazartu fil jahiliyyati an atakifa laylatan fil masjid al Haram. Nayi nuzuri, na taɓa yin alwashi a jahiliya ina son in yi itikafi. In mun koma amanar itikafi sai mu ga eh lalle za a iya samun itikafi ko a jahiliya.
Tunda lizimtan masallaci da ibada shine itikafi, to ai suna ibada a jahiliya, har dawafi har hajji duk suna a jahiliya. Ya ka sai dai irin wancan daban yake da wanda musulunci ya zo da shi. Wa shine ya ce na taɓa alwashin zan yi itikafi na wani dare a cikin masallaci mai alfarma ɗin nan, amma a jahiliya. Yanzu akwai wani abin da ya wajaba kaina na cika wannan alwashin? Saboda watakila ya ji an karanta wal yufu nuzurahum, wal yufu nuzurahum yufuna bin nadhr, masu cika alwashi su cika alwashi. To yana jin shin wannan to yana daga cikin abin da sai na cika shi. Faqala lahu an-nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam aw fi nadhrak. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Umar, ka cika alwashin da kai ɗin nan za ka yi na itikafin wani dare ɗaya a jahiliya na yin ibada cikin masallaci, ka cika alwashin ka. Fa atakafa laylatan, sai Sayyidina Umar ya yi itikafin laylatan wani dare. Kuma kaga ba a rawaito manzo Allah ce to kai azumi ba, ka hada da azumi. Kaga tunda haka ne to ka hada da gobe don kai azumin gobe, don itikafi sai da azumi. Don haka suka ce tunda manzo Allah bai ce da shi haka ba, to a iya itikafi ba azumi, ba sharadi ba ne. In an tuna wannan magana ta gabata da maganganun malamai, in ana iya yin itikafin dararen kawai banda yinnai, banda yinnai. Don haka kaga tun da shi ba a azumi a dare, shi ke sai ka itikafin ka na dararen kawai babu yinnan. Wasu ka ce za a iya yi, wasu ka ce a itikafi dare ɗaya bai yi sai an haɗo da yini, saboda wa aqalluhu yawmun wa laylatu, in haɗa da yini da dare ake haɗawa. Eh, ba a yini shi kaɗai, ba a dare shi kaɗai, sai an haɗa yini da kwana. To in ya haɗo da yini ko sai an haɗa da azumi. Wasu suka ce ba sharaɗi ba ne. To saɓani dai ne na malamai kamar yadda ya gabata. To shi na Imamu Bukhari saboda girman maganar sai ware mata wato girman saɓani, amma ba da haka ba ya gabata. Saboda girman saɓani sai ware mai tarjama man lam yara alaihi sauman idza atakaba, wanda yake ganin babu wajibcin yin azumi ga mai itikafi in ya yi itikafi ba dole ba.
Na'am.
To.
Allah ga ta a nan tun da Sayyidi Umar radiyallahu anhu ya yi alwashi a jahiliya, sannan a musulunci ya cika alwashin shi. Kenan yana iya yiwuwa a jahiliya in an yi aikin ƙwarai haka ana samun lada.
A jahiliya in mutum ya aikin ƙwarai, ƙwarai da gaske za a samu lada.
Na'am. Na'am.
Ƙwarai da gaske. Ai waɗanda suka yi ayyuka na ƙwarai shigowa musulunci, ai da yawa wanda duk ya yi wani addini daban, to ya yi ibada, ya yi aikin ƙwarai, ya yi komi, to amma addinin yanzu bai aiki.
Na'am. Na'am.
Tunda aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ce ya shigo musulunci.
Na'am.
In ya shigo musulunci to Allah zai ba shi lada biyu, yutikum kiflaini min rahmatihi, Allah zai ba ku lunki biyu na daga rahamar shi.
Na'am.
Yu'tika ajraka marratayn.
Na'am.
Ba haka manzo Allah ke ce masu wasu addini ba in kira su zuwa ga musulunci, ya ce in ka shigo Allah zai baka lada lunki biyu.
Na'am.
Duk abin da ka wucen na ibada wanda yake yardadde ne, ko musuluncin yardadde ne, to wannan Allah zai baka ladar shi. Kuma in ka zo a musulunci kuma ka samu ladar ayyukan musulunci. Da haka wanda yi wannan aiki zai samu lada rai da gaske.
Na'am.
Amma fa sharadi sai an shigo musulunci waɗancan ayyukan za su amfana.
Na'am.
Ya taɓa yin sadar da zumunta, ya taɓa taimakon marayu, ya taɓa kaza, ya taɓa kaza. To duka in ya shigo musulunci Allah zai amfanar da shi da su waɗannan ayyukan saboda rahama ta Ubangiji da jin kansa.
Na'am.
Amma laifuka in ya yi an shafe, in ya shigo musulunci duk aikin da ya can ba a tambaye shi, an shafe.
Na'am.
Al-islam ya jibbu ma qablahu, ya yanki ma qablahu, amma dai laifuka. Amma alkhairai Za su samu ribar abin da suka aikata a jahiliya na alkhairai da sharɗin shigowa musulunci. In ba musulunci ba, ba sharɗi, shikenan. Dan ko ana cikin musulunci aka ba musuluncin, to duk abin da aka aikata a cikin musuluncin an rasa shi, an rasa shi. Wanda duk ya yi da duka gaba ɗai aikin shi ya lalace, ya rasa shi. Sai ya sake dawowa a cikin musulunci.
باب إذا نظر في الجاهلية أن يعتكف ثم أسلم.
Babun idza nazara fil jahiliyyati an ya'takifa thumma aslama. Babun taqdiruhu hadha babun, wannan babi kenan. Watan idza nazara in yi alwashi fil jahiliyyati, a cikin jahiliya yayi alwashin an ya takifa zai itikafi, summa aslama, sannan sai ya musulunto. To menene amsa?
نعم.
Menene amsa? Hal yalzamu hulwa bi dhalika am la? Cika wannan alwashin ya lazimce shi am la, ko bai lazimce shi ba? An gane?
No.
Wannan ba an ji shi.
No, no.
Amma saboda yalwar riwaya, al-Imam Bukhari sai ya mai tarjama ta musamman. Amma can an ji shi ai ƙarƙashin wannan babu man lam yara alaihi sauman idza atakafa. Kaga wancan fuska daban, babin wanda yake ganin ba yin azumi ga mai itikafi ba sharadi ba ne. To a can ne ya kawo wannan hadisin da zai kawo yanzu. To kuma sai ga wannan hadisin, to ai yana da wata fuska wanda za a iya kawo shi a mai wata tarjama kuma wata ta daban, musamman saboda ma yana da wata hanya da yake da shi ba wata hanya da ta gabata ba. To.
حدثنا عبيد الله بن إسماعيل حدثنا أبو أسامة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أن عمر رضي الله عنه نظر في الجاهلية أن يعتكف في المسجد الحرام. قال أراه قال ليلة قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم أوفي بنظرك.
حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن عبيد الله النافع عن ابن عمر أن عمر رضي الله تعالى عنه نظر في الجاهلية أن يعتكف في المسجد الحرام. قال أراه قال ليلة قال له رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أوف بنذرك. Kaga can aufi nazaraka, wanga aufi bi nadrika. To kaji dan bambancin lafuzan. Sannan wancan riwaya ko wancan hanya ta farko, ya Imam Bukhari ya ce haddasana Isma'il ibn Abdullah an akhi. To amma wannan ya ce haddasana Ubayd ibn Isma'ila.
نعم.
Ubayd ibn Isma'ila qala haddasana Abu Usama. To kaga dan bambancin kenan hanya ta farko da hanya ta biyu. An Nafi an Ibn Umar, ya ji daga Nafi'u daga Abdullahi Ibn Umar, ya dala tabbata gare shi abin da ya ce anna Umar radiyallahu ta'ala anhu, sai dai babansa Sayyidina Umar ibn Khattabi nazara fil jahiliyyati, yayi alwashi a jahiliyya. Me yayi alwashi? Yayi bakacan an ya atakifa fil masjidil haram, yayi bakacan zai yi itikafi a cikin masallaci mai alfarma, amma ba a jahiliya yayin wannan alwashin. Qala urahu qala laylatan qala urahu, ina ganin shi Ubaydun Isma'il shine Sheikhul Bukhari, ya ce urahu, ina zaton sa, qala laylatan, ya ce nazara fil jahiliyyati an ya'takifa fil masjidil harami laylatan. To shine ya ce yana jin ya ce laylatan. Qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Umaru awfi bi nadrika, ka cika alwashin da kai a jahiliya, to yanzu duk da ka musulunto ka cika shi. Ka cika shi. Aka ce abin da yasa ai yanzu wanda ke da igiyar musulunci ya fi cancanta da ya cika alkawari, saboda ni shi san girman alkawari, shi ke da wani alkawari tsakanin shi da Allah na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Tun da yana da alkawari na tauhidi, to shi ne Duk wani abin da musulunci ya tanada, to shi ya fi cancanta da shi. Sai maza Allah ce auki bi nadri.
باب الاعتكاف في العشر الأوسط من رمضان.
باب الاعتكاف في الأشهر الأوسط من رمضان. الإمام البخاري رحمه الله يجي wannan babi kenan na itikafi a goman tsakiya na Ramadana, na Ramadana, goman tsakiya na Ramadana.
حدثنا عبد الله بن أبي شيبة حدثنا أبو بكر عن أبي حصين عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان 10 أيام، فلما كان العام الذي قبض فيه اعتكف 20 يوما.
Abin da ya sa al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan tarjama shine kada a yi tunanin ana cewa a Ramadana ana itikafi, ana itikafi, kada a yi tunanin ba a itikafin sai goman ƙarshe. A'a, goman tsakiya ma za ka yi, goman farko ma za ka yi, iyaka dai goman ƙarshe na uku ɗin na uku, goma na uku su ne goman ƙarshe, al'ashirul awakhir ya fi lada ne saboda alfarmar su goman ƙarshe ɗin. Alfarmar su goman ƙarshe ɗin. Wata fasara su ne walayalin ashir. Walayalin ashir cewa su ne goman ƙarshe ne na Ramadan, duk da saɓani ne. Amma za a iya yi a tsakiya, za a iya yi a farko. حدثنا عبد الله بن أبي شيبة قال حدثنا أبو بكر عن أبي حصين عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يعتكف في كل رمضان 10 أيام، فلما كان العام الذي قبض فيه ائتكف 20 يوما. الإمام البخاري حدثنا عبد الله بن أبي شيبة. عبد الله بن أبي شيبة يا من تدمو دان uwan Abubakar ibn Abi Shayba ne, duka malaman Bukhari ne. Al-Imam Bukhari yana karɓa ga wan, yana karɓa ga kani, yana karɓa wata lokaci ya ce haddathana Abubakar ibn Abi Shayba shine wan Abdullahi ibn Abi Shayba. قال حدثنا أبو بكر عن أبي حصين. حصين يجب
حصين.
ويا كامكو حسين.
نعم.
حسين. حصين din shi yafi watan shahara bi fath al-ha'i wa kasr as-sin, hasin.
Swadi kenan.
Eh?
Swadi ne.
Shi sadun din ai.
Na'am.
Aka ce bi kasr sadi.
Na'am.
Bi kasr sadi.
Na'am.
Ƙasar shi ake magana.
Na'am.
Eh, don ya ce hu to ba zai zama si ba.
Na'am.
Ba husi.
Na'am.
Eh, sai dai husai.
Na'am.
Eh, bi fathi sadi.
Na'am.
Eh, bi dhammi al-ha'i, akwai wanda ke kawo bi dhammi al-ha'i husai.
نعم.
Ko kuma hasin shine bi fathi al-ha'i wa kasr as-sadi. Kasr as-sadi. To. Ana bi salihin an karbo ga bi salihin ya ji daga bi salihin an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala: كان النبي صلى الله تعالى وسلم يعتكف في كل رمضان 10 أيام. Abinda Abu Hurairah ya ce maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama yana itikafi a kowane Ramadan, yana itikafin kwana 10. Amma falamma kana al'amu alladhi qubida fihi, lokacin da shekarar da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya koma ga Allah yayi wafati, shekarar da zai yi wafati itikafa 20 yawma, sai itikafin kwana 20, yayi itikafin tsakiya kwana 10. An gama ana magana fita, ya ce to duk wanda ya itikafi tare da ni kuma a dawo. Aka sake itikafin 10 kuma na ƙarshe, to sai itikafin kwana 20 kenan, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
نعم. نعم. باب من أراد أن يعتكف ثم بدا له أن يخرج.
Babu man arada an ya'takifa thumma badalahu an yakhruja. Wannan babi Yana magana kan wanda ita arada ya nufin an ya tafi ba zai itikafi, thumma badalahu an yakhruja, sannan sai lamarin ya bayyana gare shi ya canza, ya fasa, ya canza niyya, kawai ya fasa yin itikafi.
نعم. حدثنا محمد بن مقاتل أبو الحسن أخبرنا عبد الله أخبرنا الأوزاعي قال حدثني يحيى بن سعيد قال حدثني عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر أن يعتكف العشر الأواخر من رمضان، فاستأذنته عائشة فأذن لها، وسأل حفصة عائشة أن تستأذن لها ففعلت، فلما رأت ذلك زينب ابنة جحش أمرت ببناء فبني لها. قالت: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى انصرف إلى بنائه، فبصر بالأبنية فقال: ما هذا؟ قالوا: بناء عائشة وحفصة وزينب. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البر أردنا بهذا، ما أنا بمعتكف. فرجع، فلما أفطر اعتكف 10 من شوال.
الإمام البخاري رحمه الله يتي حدثنا محمد بن مقاتل، يتي محمد بن مقاتل يا تدمو شين عبد الله بن مبارك. إيه. قال أخبرنا الأوزاعي، يتي الإمام الأوزاعي يا بام لاباري شين عبد الرحمن بن عمرو. أوزاعي واتن نسبة كولا أبن سني، أما دي سوننسا شين عبد الرحمن بن عمرو الأوزاعي كان. قال حدثني يحيى بن سعيد، يتي يحيى بن سعيد الأنصاري يا ذن تدني. قال حدثتني عمرة بنت عبد الرحمن، يتي عمرة بنت عبد الرحمن حدثتني تازن تدني أنا عائشة تاتي لأمي عائشة رضي الله تعالى عنها تجي أن رسول الله صلى الله تعالى وسلم ذكر أن يعتكف العشر الأواخر من رمضان. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin fira haka sai ya ambata zai yi itikafin goman ƙarshe na Ramadana. Fasta'adhanatu Aishatu fa adina laha, sai Ummul Mu'minin Aisha ta neme shi izini, fa adina laha, ya mata izini na cewa ita ba a buga mata tanti da itikafin tare da shi a cikin masallacin. Wasu alat Hafsatu Aishata, sai sayyidatuna Hafsa sai ta tambayi sayyidatuna Aisha an tasta'dina laha, watan ta nema mata izinin ita ma. Fa fa'ala, sai ta yi. Falamma ra'at dhalika Zainabu ibnatu Jahshin, lokacin da Zainab bintu Jahshin ta gani, e amarat bi bina'in ko bi bina'in ko akwai faɗuwa. Amara sai ta yi umarni bi bina'in, ta ce ita ma a buga mata nata tanti. Fa buniya laha, aka buga mata nata tanti, kaga zama uku. Qalat, ta ce wa kana Rasulullahi sallallahu ta'ala sallam, Ummul mu'minin Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo idza jalasa idza salla in sarfa ila bina'i, in yayi sallah asuba sai ya juya ila bina'i zuwa tantinsa.
نعم.
Fa basura bil abniyati, to nan ne sai ya lura bil abniyati da wasu kubbobi, an yi gine-gine, ma'ana an yi wasu tantuna. Fa qala, shi ma hada, wannan menene? Qalu bina'u Aisha wa Hafsa wa Zainab, suka ce ai tantin Aisha ne da Hafsa da Zainab. Fa qala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam albirra aradna bi hadha, shin wai da'ar Ubangiji ko suke nufi da wannan tsintsar da'ar, wani abu bai shigo ciki ba? Ma ana bi mu'takifin, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce to itikafin ma dai ba zan yi ba. Don haka yanzu a gyara zuciya ya fi a yi itikafin, a gyara zuciya, duk abin da za a yi a yi saboda Allah. Duk abin da za a yi saboda Allah. Zai iya yiwuwa fa ya zama da cewa babu wani ƙaiƙayi a cikin zuciyarsu, amma aikin ya ɗan nuna wani abu na iya shiga, saboda daga wannan ta ce ta yi za ta yi, wannan ma ta ce za ta yi, wannan ma ta ce za ta yi. Akwai ayyukan alkhairi wani kaga ya yi, kai ma shauƙi ya kama ka bari ka yi, kuma niyyar ka mai kyau ce, zai iya yiwuwa. Wani ma sai ya gani, shi ma sai ya ga bari ya yi, amma ba da niyyar gasa ba ce, ba da niyyar riya ba ce, A niyyar kwaɗayi ne, an shauƙantar da shi, an motsar da shi akan yi aikin alkhairi sai to amma da yake mahallin yana ɗan da iskali da rikitarwa, to sai manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam gaba ɗaya sai ya ajiye gaba ɗaya, domin ni darasin da ke ciki duk wanda ya ji manzo Allah ya yi itikafi ya fasa, me yasa ka ji kaza kaza, har ga abin da ya ce. Ya ce shin kan albirra a radina bi haka, sai da manzo Allah ya faɗi haka. Kaga yanzu sako ne zuwa ga duk wanda zai yi abu ya don Allah shi ne. To wannan aika wannan saƙon ya fi aiki itikafi. Duk abin da mutum zai yi saboda Allah, kai ya sa ya kan gasa ta shigo da sauransu wanda ba ta yi don Allah ba. Amma kan in yi tsintsa don Allah ne akwai sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-sama. Ai rige rige, ai rige rige, kuma Allah ne ke cewa ai rige rige. Makasudi zuciya ta gyaru saboda Allah ne.
باب المؤتكف يدخل رأسه البيت للغسل.
Babu mutakifi yudkhilu ra'sahu al-bayt lil-ghusl. Wannan babi al-Imam Bukhari ya ce wannan babi zai yi magana akan mai itikafi ya shigo da kanshi gida ko daki, lil-ghusli don wanke kan, ko lil-ghusli don a wanke masa kan.
نعم.
Allah ne wanda ya gabata.
حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا هشام بن يوسف أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت ترجل النبي صلى الله عليه وسلم وهي حائض وهو مؤتكف في المسجد وهي في هجرتها يناولها رأسه.
حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها كانت ترجل النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وهي حائض وهو معتكف في المسجد وهي في حجرتها يناولها رأسه. الإمام البخاري رحمه الله يتشي حدثنا عبد الله بن محمد، عبد الله بن محمد يا ذا تدمو قال حدثنا هشام، يتي هشام يا ذا تدمو شين هشام بن يوسف الصنعاني اليماني قال يتي أخبرنا معمر، يتي معمر يا ذا تدمو يا بام لاباري شين معمر بن راشد شيكما عن الزهري شيكما يجي لقى محمد بن مسلم بن شهاب الزهري عن عروة شيكما يا كربا daga Urwa an Aisha shi kuma Urwa Urwatun Zubair daga Ummu Aisha radiyallahu ta'ala anha annaha kanat turajjilu an-nabiyya sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Haqiqa Ummu Aisha tace ta zamo tana shaci kan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da mashaci, wa hiya ha'idun, alhali tana mai haila. Kaga wannan hadisi ya taɓa mai tuwa wata mai can cikin kitabul haid ya kawo shi, sannan nan a watan itikafi ya kawo shi. To sannan ya ce wa huwa mu'takifun fil masjid, sannan alhali wancan hali na ummu Aisha, wannan kuma hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa ita ma wannan jumla haliya ce, alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'takifun fil masjid, yana mai itikafi ba a masallaci, amma ummu Aisha za ta shace masa kai yana itikafi cikin masallaci, ita kuma tana ɗakinta kuma tana haila. Wahiya fi hujratiha, kaga hali na uku kenan shi kuma ita ma nan jumla haliya ce, alhali ba masallacin ta shigo ba, tana ɗakinta, saboda ta ga ɗakinta cikin masallaci take. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai miƙa kansa mai tsarki da albarka, sai ya ce sai umarni ta shace masa kansa. To sai ta yi wannan. To kan wannan ne al-Imam Bukhari ya mai babi na daban, ya mai tarjama daban, babul mu'takifi yudkhilu ra'sahu, mai itikafi ya shigo da kanshi ya zuro kansa haka watan albaita Lil ghusli, saboda wankewa. A wata riwaya za ta wanke masa kuma za ta watan shace masa. Lokaci ya yi. Saboda yanzu da abin da ya rage kaɗan ne.
Ma kai kitabu.
Alhamdulillah, an kai kitabul itikafi, an gama kitabul saumi, an yi kitabul itikafi da abwabu lailatul qadri, duk an gama su. Yanzu an kai ƙarshe kenan. Yanzu duka arkanul Islami al-imam al-Bukhari gabaki ɗaya ya kawo su. An kawo kitabul imani, kitabul sala, kitabul zaka, kitabul hajji, kitabu as-sawm, duka kaji arkanul Islami gabaki ɗaya. Bayan can an fara da kitabu wadil wahyi. To duka dai babu kitabu kitabu sun gabata. Na'am. An yi kitabu kitabu watan 33, kitabu 33 muka zuwa wannan. Yanzu wanda za mu shiga shine kitabu na 34. Allah ya mana muwafaqa, Allah ya samu dace. Farman Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya jaddada rahma ga Imam Bukhari, Allah ya ƙara masa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aiki da yi, Allah ya karɓar masa, Allah ya karɓar masa, Allah ya ƙara masa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya hidima ga wannan littafi na karatunsa ko karantar da shi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara mana ikhlasi, Allah ya ƙara mana yi don Allah. Farma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, abin da muke karantawa Allah ka amfanar da mu da shi, abin da muke saurarawa Allah ka amfanar da mu da shi. Farma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.